Don haka magana ta tana nan, ban jaye ko guda ba. Nace da 'yan sa kai, laifin 'yan sa kai masu kashin mutane, su zo su iskan marugga Fulani, su kunna marugga wuta, wanda duk ya fito da babba da yaro da jariri da mata su kashe. Nace laifin waɗannan 'yan sa kai bai kafi laifin waɗancan 'yan bindigar daji ba, Fulanin daji da ke kashin mutane ba. Su duk 'yan ta'adda ne, duk 'yan ta'adda ne. Ko abin da sun kai yayi daidai? Wallahi bai daidai ba. Abin da 'yan sa kai ke yi wallahi bai daidai ba. Yanzu misali, dattijon can da aka kashe, babban malami, limamin juma'a ne fa, limamin juma'a ne na garin ma da na 'yan izala, limamin juma'a ne. An ka zo da mashin gida nan, ya gama karantarwa, an ka ce liman hau mashin. Shi ko don yana wani irin liman daga hawa ɗaya yayi. Yau ko Tinubu ya taho da mashin na cin hau in hau, balle wani shege. Tinubu dai, Tinubu ba shi ne commander in chief ba? To Tinubu ya taho da mashin ya ce Bello hau mashin, hau mashin. Balle wani ɗan sa kai, ɗan sa kan banza, atun banza, jahili ba kawai ya ce ma ka hau mashin, shi kenan sai dai ka hau mashin. Ka hau mashin a ta daji a kwantar da kai a mayan kan rago. Kana ƙato ina ƙato ne a kwanta kai mayan kan rago, wallahi ƙarya ta. Wallahi ƙarya ta. To yanzu ni sun ka basuwa sun ka ce suna tuhuma ta da infomanci. Alhamdulillah, kaga tuhuma an ka ce ko? To ga ka'idar doka an ka ce you cannot be a judge in your own case. Yana yi a ce kai an mai ƙara, kai a shaida, kuma kai alƙali. Tuhuma ɗaya an ka tuhumci mutum, ina ya kamata a kai shi? Kotu. A ce a kai shi kotu, yana cikin informant. Alƙali ya tambaya me shaida ko kawo shaida. In ya cancanci hukuncin kisa, ko ta yanke mai hukuncin kisa, ta a kashe shi. Amma ƙatan banza jahilai, duk 'yan sa kai gaba ɗayansu jahilai ne, ko ba jahilai ba ne? In ka ga mai ilimi cikinsu ba ɗan sa kai ba ne, a'a, irin waɗannan ne 'yan an ka tare 'yan sa kai, gwamnati ta sa kwamanda da sauran ma'aikata, to su ɗaya ne, amma sauransu duk jahilai ne. Ban ɗaya ko mutum guda, duk inda ka ga ɗan sa kai jahili ne. 'Yan sa kai babu karatun Allah, babu karatun boko. To wasa jahili ya yake hukunci?
'Yan tauri.
Eh, duk 'yan sa kai ɗin na asalin su ba 'yan tauri ba ne, a tsayin 'yan tauri ne. Me kirarin ɗan tauri? Duk ɗan taurin da ya motsa sai ce ni ne kafiri na wane, ba shi ne kirarin su ba? To kafiri kawai wani hukunci. Sannan kun ce kuna tuhuma tai, to ku ku kai ma hukuma, a kai ma hukuma. Ko yanzu da tun da an saku gwamna ya saku ya baku ya ya baku masu suka da bindigogi, shikenan gwamna shi ya baku dama wanda duk kuka gani ku kashe shi. Su gwamnonin su da baku damar, ku ce su da baku wannan dama mu koma musu. Babu gwamnan da adda damar ya sa a kashe mutum ba tare da an yi mai hukunci ba, babu, babu wannan gwamna, babu shi duk Najeriya, babu shi. Duk yadda ta yi zafi sai an kai kotu, in dai ba ɓacin manzon Allah kai ba. Ɓacin manzon Allah ɗaya halatta a ɗauki hukunci da hannu. In dai an sashe da muna nan kan bakan mu, in mutum ya ɓaci manzon Allah muna da shi sai mun kasai, wannan ba sai mun kai kotu ba. Amma in ba ɓacin manzon Allah ba, duk abin da an ka zargi mutum to a kai shi kotu. To ku ne kotun, ku ne alƙalai. Su gwamnonin da na sa ku sun sa ku matsayin alƙalai, balle kuma kashin mutane, kuma kashi na ƙasƙanci. A zo a awa mutum yankan rago, sannan a bi jiyoji na duk a daddace, a bi ƙawahu a daddace, wacce awa mutum ko duk laifin da kai in sama ka halba an ce ai ma irin wannan kashin. Don haka ta'addancin 'yan sa kai bai kasa ta'addancin Fulanin daji ba. Duk 'yan ta'adda ne, kuma duk maɓannata ne. Laifi da laifin mutanen da Fulanin daji ke kamawa suna gallaza mu, suna amsa kuɗi, suna kashe su, da laifin da 'yan sa kai kai, wallahi duk laifuka yana kan hukuma. 'Yan sa kai gwamnoni na sa su. Don hakan ga da gwamna ya ji 'yan sa kai sun kashe wani, ya sa a kamo su ma a kashe, a kai su kotu a yi musu hukuncin kisa a kashe su. Wacce ku kashe shi? In ko ha kama shi kuna tuhuma ta laifi, kai shi kotu mana. Amma ɗan sa kai ba ɗan sa kai ba, wala ɗan sa kafa. Za ka duk 'yan ta'adda ne. To shine an ka samu wasu da yake ni ban yadda ba, Kila kun ga wasu 'yan yara 'yan sa kai ko da uniform, Bello Yabo jakka zaka ga uban Bello Yabo, uban Bello Yabo saka nita. To in ka ɓaci Bello Yabo mi ka yi? Sannan Bello Yabo aka ɓaci. Bello Yabo Najeriya wa aka kwamishinan 'yan ɓaci-ɓaci. Ni yanzu da tsufa ya kan mai hawa wani shege ka ɓaci na. Don ku ɓata sai ni. In an ka ce Bello Yabo Obada ya ci kaza kaza ta uwa ta yayi kaza yayi kaza, to shi zai sa kuma magana Bello Yabo ta shekaran ta walwale. To ga ta ko maimaitawa. Yanzu kuma me za ku yi? Eh? Duk da yake ni gaskiya ban yarda da cewa waɗannan masu zage-zagen nan ba da sunan wai 'yan sa kai, ban yarda 'yan sa kai ba ne. Na buga ma Musa Asadus Sunna, ba shi ya watsa magana ba. Mafi yawan mutanen Najeriya ko gani ga Musa Asadus Sunna ya gani, shi ya watsa ta don abin ya mai daɗi. Na yi mai magana jiya, na ce ka yi sauri ba ka yi bincike ba, don ni da ni kallata da ni gani ni ban yarda da cewa waɗannan 'yan sa kai ba ne. Yana da abubuwa da dama da ke da nuna min cewa nan ba 'yan sa kai ba ne. Wannan dalili cikin maganganun sun ce tun da mun gano Bello Yabo matsiyaci ne kuma munafuki. Sanin ku da 'yan sa kai, nace mashi Asadus Sunna, nace 'yan sa kai da na garin ku can Kaduna da na Sokoto da duk inda ka san ɗan sa kai, ka san wani ɗan sa kai mutum guda wanda an mawadaci? Yace a'a. Nace sanin mu da 'yan sa kai duk maciyata ne, duk 'yan taure ne maciyata. Nace to matsiyaci na ce wani matsiyaci, ko ba irin Bello ya ko gwamnati na ce mai matsiyaci. Nace to shi ya nuna ba 'yan sa kai ba ne, don 'yan sa kai maciyata ne, matsiyaci ko bai ce wani matsiyaci. Jama'a ku kalli maganar nan, kun balle ma irin Bello Yabo matsiyaci ya kalli Bello Yabo ya ce mai matsiyaci, kuna ganin aiki 'yan sa kai ne? To wannan yana daga cikin abin da ya sa ni sa question mark, ni bai yarda da cewa waɗannan 'yan sa kai ba ne. Na biyu sun ka ce matsiyaci munafuki, ni ce to 'yan sa kai ne, wani munafuci ne musu? Iyaka in ma 'yan sa kan ne da gaske, ciwon ran suna taɓa su ko? Na ce su ma 'yan ta'adda ne kamar yadda Fulanin daji suke 'yan ta'adda. Shekara ta nawa ina zazzaga Fulanin daji kayan in kawo gare su. To ashe ya kamata su ce mai 'yan su ce min munafuki, munafuci mi ne musu? Yadda na soke waɗancan haka na soke su, ina munafuci yake? Na ce ba 'yan sa kai ba ne, akwai dai wasu can da wani abu yake tsakanina da su. Ni wallahi ina ji sai na gano huskokin waɗanda sun kasa an kai wannan abu. Ina saurarawa wallahi ni gano da wane da wane su ne sun kasa an kai wannan abin. Amma ɗan sa kai kan bai dibin Bello ya bai ce mai matsiyaci. Muna tare. Sannan babu wani abu guda na munafuci da ne wace magana to mun ka yi na walwale balle a ce mai munafuci. Akwai ta? Babu. Amma akwai wata magana da mun kai da wasu ban yi musu wanda suka so ba, to nan sai su laɓa su ce min munafuki. Shi yasa nace su ne, kuma insha Allah su ne. Su sun kai, sun ce sun kasa an kai wannan bidiyo. To ina tabbata musu ko dai yan sa kai ne, ko yan sa kafa ne, ko yan sa ciki ne, ko yan sa mai ne, wallahi duk wanda ya kashe wani ba bisa haƙƙi ba, wallahi tallahi sai Allah ya tambaye shi. Duk wanda ya kashe wani ba bisa haƙƙi ba, wani wanda an da lasin ne ya kashe wani, babu shi. Ko gwamna bai iya kashe mutum balle yan sakan da gwamna ya sa. Banza banza yan sakan da ko albashi ba su da. Ga suna an basu da yin ɗin banza da masu suka babu albashi. To ko gwamnan da ya sa ku bai da damar kashe mutum babu dalili balle ku banza banza. Abinda nace kenan. To zagin Bello ka sa in walwale wanga magana. To shi ma yau kuma an samu wani shi ma bahilla ce, dan jarida ne mai tambaya. Bello Yabo ya ce wai in an kama shi kai ya kawo kuɗi. In an kama, in ni kama Bello Yabo bai buga ma ƴan uwa ne su kawo kuɗi ba, bai koma yana aji bindiga kamar yadda ya rabu da nonon uwa. Sai ta ba bisa girma da abin ka rabu da nonon uwarka ba. Don nonon uwarka da ka sha bai ma amfani ba. Ba lata da uwa ta ba lata da bace. To ba fulata na da an ka sani da kunya da mutu ta haifi ɓarawo. Na amfani wannan nono da ya sha, ai ka ci amanar uwarka. Ba fulata na mai mutunci mai kima ta haifi ɓarawo ɗan banza. Me an amfanin nono da ka sha? Allah ya isa ma uwarka nonon ta da ka sha. Shegen ɗa.
Sannan abu na gaba da ke nuna ba 'yan sa kai ba ne, yanzu zan tambaye ku kunan da aka tare da ni. Wace hanya nan dai Northern Najeriya nan ne banditiri ya yi kamari ko? Da yake yanzu ya watsu ko ina ma, amma dai na a asali ne. To wace hanya kun ka san 'yan sa kai sun tare suna satan mutane? Wace hanya? 'Yan sa kai ba fulanin daji ba, 'yan sa kai. Wace hanya ta wani gari kun ka san 'yan sa kai sun tare suna kama mutane? Eh? Babu. Suwa an ka sani da taron hanya suna kama mutane? Fulani. To cikin maganar sun ka ce sai mun hana ma Bello ya ba yawo Najeriya. Nice to shi ya nuna ba 'yan sa kai ba ne. Don 'yan sa kai ba su hana ma kowa yawo ba, su ke hana yawo? Fulani, don suka taron hanya, su ne barayi, su ne bandit, su ne kidnappers, su ne armed robbers, su ne murderers, su ne rapers, su kama mata su yi raping ɗin mata, duk su ne. Wai ba Fulatani adda wannan kirarin. Kai, fulanci ya yi ƙasa. Allah ka isa ma yaren fulanci gare ku. Na faɗi koyo zan maimaita, ni ce ni ban san wata ƙabila wanda an ka sanar ma da mutunci da kunya ba irin ƙabilar Fulani. Haka yake ko na yi ƙarya? Tsakaninku da Allah, mutum ko da bayarbe na ko wata ko inyamuri ne, in dai ya zama mai jin kunya, da wa za a misalta shi? Sai a ce kai ga kanan da jin kunya kawai Fulatani. To wai ba Fulatanin nan ne saboda jin kunya ta Fulani fa, har manzannin da Allah ya aiko da sako ba su ne fi kowa tsafta ba, har manzannin Allah suna cin abinci. Amma Fulatani saboda kunya ba yadda za a yi ba Fulatani ya ci abinci gaban mutane. Saboda kunya. Haram ne ci abinci gaban jama'a? Ba haram ba ne, halal ne, amma saboda kunyar da an ka sani ga Fulani. Nan na ba ku labari na ce wani malami da ne karatu ga wani malami Fulatani ya dawo da gona, to ya makara ran nan. Bayan ya dawo da gona ya shiga gida ya yi wanka ya sha fura ya dawo sai a fara karatu. To ran nan ya dawo makarce, ko da ya dawo mun taru ƙofar gida nai mu almajirai. Don hakan ga saboda fullanci, saboda jarumta na fullanci sai ya kasa shiga gida. Ya ba da kaya ne kawai sai ya zauna ne ya kama karatu. Muna nan da yake yunwa ba a yi mata fulatanci ita ko. Yunwa kaɗu ce ba ta jin fulatanci. Da yunwa ta burmakai sai ya kira yaro, sai ya yi kusa ga kunne ne ce sai ya amso mai fura. Da ya amso, ban ba ku labari ba shekarun baya. Da ya an ka amso mai fura ya sa kai ne cikin riga. Fura hawa ga fura. Ko tsakar kasuwa ba da shan fura. Amma ya kasa shan hura gaba gare mu sai da ya sa kansa ƙasar riga ya ɓoye, ya ƙare ni shiga ta mallan hura ta fa, hura aka ɓoye ce kai. Me an ma'anar kai? Ma'ana kai, ba Fulatani ka shan hura cikin mutane. Ana kallo ne. To ka diba, to Fulanin nan da an ka sani da mutunci, yau suna sun ka da ɓarayi. Yau Najeriya kowace kabila ana iya samun barayi, amma tsakaninku da Allah in an ka ce barayi, wace kabila za a fara kawowa? Wace ta yi suna da sata? Fulani. Allah shi isan ba wannan kabila ta yaren Fulatanci gare ku. Yan iskan banza, mutanen banza. Sannan ba Fulatani, wallahi ba Fulatani in dai na kware ne ba surki ba. Na rantsi da Allah ba Fulatani in yayi lahi sai dai a kashe shi, amma ko ina baya zuwa. Mun zauna da su gidan yari ai. Akwai wani da mun ka zauna da Bafulatani da yayi laifi gidan yari. To nan in ka yi laifi akwai wani wuri da ake kira single cell cikin gida, ba wanda ake kaiwa single sai wanda ya zo da warrant na robbery. Ka zo da warrant na robbery, kayan robbery an kai gidan yari. To gidanka single cell. To sai dai nan kuma cikin gidan yari in kai yi musu laifi su ma'aikatan gidan yari sai a yi ma hukunci a ce a kai single cell sati guda ko kwana 3, sati 2, ya danganta ga laifinka. Da suna ƙarewa sai a fito da kai. To shi ne in ka yi musu laifi shi single cell ba a shiga ta da lumana. Da rashin lumana da an yi ma hukunci an ka ce a kai single, to ƙananan ododi na nan da bololi su za su yi ma rakiya 160 aka isa single cell. Ran nan sai wani Bafulatani sai ya yi laifi. An kama shi yana sai da sigari cikin gidan yari. An kama shi da kwalayen sigari, wa ke kawo mai su? Su ododin su aka ba kuɗi suna shigowa da daga da komi ana sai su gidan yari. Da daga, giya ɗaya ta ruwa ba a sai su a gidan yari, sai da ya zama ɗaya nan. Amma daga ga ta nan freely.
Su ododin aka ba lokacin nan molin daga kulli guda na daga nan waje ₦10 yake. To gidan yari ₦100 yake zuwa 120. Don hakan ga hursuna yana iya tara kuɗi kamar in ƴan uwa ne sun ka zo misali, ko ƴan sana'o'i sai da kuli-kuli sai da magi da sauran abubuwan da ba a hana ba. Gidan yari ya tara kuɗi, yana iya in ya tara 5,000 sai ya ce oga ka ɗauki 4,000 ka sawo min ta ₦1,000. Oga shi ko oga da ba kafin su ko ga wanda suke ba su iya ƙetare kuɗi, sai ya amsa, sai ya ce ya shigo da daga ya baka. To in an kama shi, to da shi da ogan duk sun shiga uku. To shi ba daga yake sayarwa ba, wani bafulatani ne sigari yake sayar, sai aka kama shi da kwalayen sigari. To shi ne an kai mai hukunci, an ce akai single. To ga al'ada da an ce akai ka single za ka yi fertat sai odoji su bi ka. Wallahi ya kama tafiya, an kama riɗiɗe, ni ina cikin sel ina jin ana bugun mutum, wallahi bai canza daga tafiyar da ya kai ba. Na rego ta taga, ni ce abba ka sheƙa mana, ce haba malla, eh ina gudu ina cewa gidan yari. Wallahi haka ya ce me ya ce, eh ina gudu malla, ai inda ina gudu ai ba ta tawa gidan yari. Yace wallahi ba ni gudu sai dai su kashe ni. Sai ce to ku bashi haka nan kada ku kashe shi ko banna suna. Lallabe da an ƙyale shi ya isa. Wallahi ya ce bai gudu. Sai dai su kashe shi. To yanzu ga bafin lace yayi banna ya gudu ya koma cikin daji. Tsakaninku da Allah waɗannan Fulani ne. Waɗannan masu ta'addancin nan, ni na ce ba Fulani ba, a no a DNA kuna ganin jinin Gobirawa ga jikinsu. Ɗiyan matan nan ne masu tallan nono, in sun ka taho tallan nono su sadu da Gobirawa a haife su. Amma ba Fullaci wallahi in kana kashe shi baya gudu. Wallahi waɗannan ba Fulanin ƙwarai ba ne. Kaji to shi yasa yanzu an game, alhamdulillah yanzu dai Allah ya barantar da Bello Yabo. Allah ya sani ba ni tare da Fulani 'yan ta'adda, ba ni tare da 'yan sa-kai, ba ni tare da su. Allah ka shaida na baranta daga duk ɓangarorin guda biyu. Duk wanda ya zanna kashin bayan Allah babu gaira babu dalili, Allah ka zama shaida ban tare da shi. Kun ban buƙata komi gare shi, kuma ban sun nasiha ta in gare shi rayuwa ta take, in ya bari ni kai gobe Allah shi ɗebe mai albarka. Duk wanda ya sai inda mutuwar Bello Yabo take, ya bari ni kai gobe juma'a Allah ɗebe mai albarka. Ni yau nika so yau ɗin gaban so in kai gobe. A'a, ba su sun kashe suna yi ba. Ko wanda shege ya motsa sai mu wa Bello Yabo kaza, sai mu wa Bello Yabo kaza, sai mu wa Bello, me ne hin Bello Yabo gare su? Wai da nace su ba kashin mutane, su ba kashin mutane. To da awar Bello Yabo duk ɗan turu zan ga ɗan iska shaggu, duk akwai wanda ya koyi wa da awar Bello Yabo cikin zuwa shekara 41, bana shekara cikin ta 41 nake ina wa'azi. In ka bincika tun uwar Bello Turji kwamin nono bai hito mata ba nika wa'azi. Uwa ta yi uwar Bello Turji tun ba ta yi nono ba, nono bai hito mata ba tun da nika wa'azi nan ba a yaye shi ba. To shi sai hana min wa'azi, ya hana min waɗannan abin da Allah ya ce. Tun da yana kashin mutane, kana kashin mutane haka barin ubanka da rai, ba ka farawa da shi don mu tabbatar da eh lalle ka kai maka shi. To Allah ya shiryar da mu. Na kujja yanzu da gangantu aka yanzu ko ƴan sa kai ko ƴan abin, kowa dai Bello ya bi Bello ya Bello ya. To ga Bello shege da su waɗanda ka izo su da su da masu ba su kariya na cikin gwamnati, mun san ko su wane ne ai. Kuma wallahi kun sha muke sai in buɗe ta gaba ɗai. Dattaku ne, dattaku ne, babu abin da duk abin da aka yi Najeriya ga tahin hannun mu yake. Baka dai ce mai Bello Yabo jahili ta kowane gefe. Ta kowane gefe wallahi baka ce Bello Yabo jahili. Musamman ga abin da ya shafi gwamnati. Dattaku ne, mun wuce shekarun kurciya yanzu, Bello Yabo ya wuce shekarun kurciya. Shi yasa bai kamata a ji magana kurciya ga baki, shi yasa nika dattaku sai in dafe wasu abubuwa in kan sai in shafa in wuce. In kuna so wallahi ina iya buɗe ta. Kakku ga kamar wai ai ba mu sani ko ba mu gano ba, duk abin da aka yi Najeriya bisa hannun mu yake. Ƙyaliya ce muke yi. Don haka ku kama kanku. Ɗan yaro ku kama kanku. Bello Yabo ba wa da warjin ku ba ne. Bello Yabo ubanku ne, ko ta ta'addancin Bello Yabo ubanku ne.
Don ga kunan in kun kai ta'addanci gudu ku kai, kun taɓa jin na yi ta'addanci na gudu? To wani irin ta'addanci abba ba in dai banda na kashin mutane. Ha? Shekara ta nawa ina kes da gwamnati akan ta'addancin ma an sami ɗan ta'adda. Eh? Ban yi shari'a ta abin gaba ta treason ba, cin amana ƙasa treason. Ba a rubuta min treason ba. Ai shari'a ƙarshe abin da gwamnatin jihar Sokoto ta rubuta min treason da felony da sedition, su an ka caje ni da su. Investigation police officer, IPO, sannan wani wane ne Peter, Kirista ne fa, ya ce malam kaga abin da gwamnati ta rubuto, petition sun ka rubuto, suna son a caje ni da treason da felony da sedition. Ya ce kaga abin da sun ka rubuto, ya ba matsala, a rubuta mana. Ya ce a malam su suka yi su wahal da kai, in ka te kotu da waɗannan za ka wahalci, don Allah rubuta, sun naka in ga irin wahalar ɗan adam ka iya sa ɗan adam rubuta. Ya ce baya rubuta, mun ka tsaya jaya duk ce lalle sai ka rubuta, ce wallahi shi ko bai rubuta, zai canza ya sa wasu lesser offenses. Duk da baka ce ka rubuta mana. Mutum na zama gidan yaro gwargwado abin da Allah ya ɗaya, ba gwargwado abin da baki ne ka so ba. Da lokacin hitowa bai hito ba. To ga ni na yanzu wace shaida zo ka diba hannuwa na da kawa na gani ba inda sarka an ka daure inda sarka. Ga ni nan kuma da na hito na ba abin da nika yi. Wanda ya faɗa da gwamnati ka gudun faɗa da wani ɗan sa kai, sa kan mi, ɗan sa kan mi, ba sa kai ba walla sa kafa. To ka gani sun ka ce sai mun hana ma Bello Yabo yawo Najeriya. Nace to shi ya ƙara nuna ba 'yan sa kai ba ne, don 'yan sa kai ba su taro hanya. Su ake taro hanya? Ba barayin daji, Fulani su ke taro hanya. Kaga duk dai to waɗannan suna daga ciki, suna dai da yawa ƙara'in waɗanda na tara cikin wannan zage-zage da an ka ce 'yan sa kai sun yi. Don haka ni har yanzu ban gamsu cewa 'yan sa kai ba ne. Wasu dai ne waɗanda aka yi ɓarayin daji, suna ba ɓarayin daji kariya, suna ba su kariya, sun nemi Bello shi ma ya shigo cikin masu ba da kariya ya ƙiya. To su ne sun ka shirya awa Bello wannan ɓaci. Wallahi da ka ɓace ni da kai ni duk wasu guda ni gare ni. Ni ɓacin inda ɓaci nawa ɗan adam wani da ina da rai. Wani irin ɓaci abba a yi min ba. Wani irin zagi abba shi yasa jiya ni buga ni faɗa ma shi Musa Asadus Sunnah. Ni ce kai kuskure. Nuna wai an wa Bello ya bi malamin addini an yi mai zagin da ba taɓa kowa iri ne ba. Ni ce wallahi sani abba kai ba. Ni wallahi wannan ɓaci da kaji waɗannan 'yan sa kai sai ni wallahi bai ko kai rabin ɓacin da an ka shaye mini ba. Sannan duk duniya wani ɓaci an gaba ga a ce ma ɗan zina. Ni ce mallami nawa Najeriya an kira 'yan zina, mallami nawa an kira ɗan zina. Kaka cewa wai baka taɓa jan an wa wani mallami ɓaci irin wanda an kai min ba. Ita da wauta ce. Sannan ya kamata maƙiyan mu su zage mu mu nuna mun ji ciwo. To in ɓaci ne mun ce sai ba wa'azin mana. Mai wa'azin ƙwarai ɓaci na tadda da hankali. Duk wanda a Najeriya zo ya zage ni a gani min zage su zai min. Sannan magana gwargwadon kimar mai magana ga idon jama'a, gwargwadon kimar magana. To Bello Yabo an yi lokacin da malaman addini, malamai na sunna ke hawan mumbari a sa wa'azin ƙasa, in Allah ya so aƙalla a samu mallabi biyu ko uku akan Bello Yabo za su wa'azi. Lokacin ina gida ya rufe a yi min kaca-kaca, sun haka sun ka bari. Ni ɓacin sai sunan bai sun ba wanda ya roƙe su. Wallahi ni wani ɗan adam bai taɓa tashi yana ɓaci na ni roƙe ko ni roƙe wanda Allah a roƙe shi ya bari ba. Ni ɓacin ka zai min. Duk wanda an kayo bai tasiri ba sai wanda wasu lalatattu ƴan ƙwaya za su yanzu shi zai tasiri. Ɓarayi. Ɓacin ɓarawo, ɓarawo ya ɓace ka to sai mi in ɓarawo ya ɓace ka. Ɓacin da yawa kai ne da sa ma kai ne sunan ɓarawo bai ɓacin da ya ma ba. Yau ba Fulatin ya koma ɓarawo. Wace koma bai ta wuce wannan. To Allah ya shirar da mu. Don haka wanda bai iya da ko shekaran jiya ina faɗi kuna nace wannan sana'a ta mu ta wa'azi ba aikin matsoraci ba ne, ba aikin rago ba ne, sannan ba aikin makwaɗaici ba ne. In ka san matsoraci yake, don Allah ko ba gefe. In ka san rago hake baka iya gwagwarmaya da maza, ko ma gefe ba muri. In ka san kwaɗan abin hannun da hannun mutane ko jaye ba aikin ka ba ne, sai zuwa kwaɗanka ba muri mu wuce. Duk na rantse ban waɗi ba kwanaki nace Allah shi ruwan sama na Bello Turji wallahi ina iya shiga cikin su in shilla kuma in fita.
A yi ruwan sama, kun san ruwan sama ko? To a yi ruwan sama na Bello Turji. Allah ya yi ruwan sama na Bello Turji, Bello Turji ga suna an yi ruwan saman su. To ina shiga cikin su in yi shilla na kuma in fita. Wanda aka kara da su kana kuma haɗa su da Bello Turji. Bello Turji mi matsauraci dan matsauraciya. Ba mu ta yi. Don hakan ga da fillani yan bindiga masu kashin mutane da yan sa kai duk maɓannata ne. Kwasta su kuma dukkan su gwamnati na ɗaure musu gindi. Gwamnati wannan lalura ba da gaske take yi ba. To muna addu'a ko dai Allah ya ƙarfafa su su yi da gaske, ko mu ci gaba da addu'a Allah ya jaya su ya kawo mana masu yi da gaske. Amma na faɗa ba da gaske suka yi ba. Yanzu ka diba, wai ana nan ana faɗa da yan bindiga. Yanzu ga hanyar tsakanin Kwatarkwashi zuwa Funtuwa ko tsakanin Tsafe zuwa Funtuwa. Yanzu ga yini sai yan bindiga su fito da rana sau 4 zuwa sau 5. Da rana su fito su yi operation, su kwashi mutane, su kashe wanda cikin daji. In an jima su koma fitowa, in an jima su koma fitowa, in an jima su koma fitowa. Kuma su adda ministan tsaro, ministan tsaro ko ministan tsoro, su adda ministan tsaro da CNC, commander in chief, da babban ministan tsaro, duk sun ɗauki amana sun damƙa mai shi ƙaramin ministan tsaro. Saboda me? Saboda zama ne ɗan jihar da ta ko ina lalacewa. Dama duk wannan bala'i ina an ko ummul haba'isu Zamfara, da yan ta'addar da kun gani Katsina, da waɗanda kun ka jiya Kaduna, da waɗanda kun ka jiya Niger, da waɗanda kun ka jiya Sokoto, wallahi duk asalin su Zamfarawa ne. Duk Zamfara wannan bala'i ya taso mana. To yau shi a tsohon gwamnan Zamfara ya yi shekara 4 yana gwamna, kaga ya san harkar security, sannan ya san abin da ake ciki. To yanzu kuma an ɗauko shi an yi mai ƙaramin ministan tsaro. Garin su ne, jihar su ce, ƙasar su ce, kuma ƴan uwa ne ne ke yi. An ba shi amana da shugaban ƙasa da babban ministan tsaro, duk sun ba shi amana. To gashi nan saboda su nuna mai bai isa ba, ga yini sai su hito sau 4 da rana. Don Allah ya nuna akwai gwamnati. Ina jami'an tsaro? To ina tsaro yake? Kuma shi ne aka so da su Bello ya musu kama bakunan su ko a kashi. Na rantse da Allah da ya kama baki na so in mutu. Duk mai hankali ya san Bello ya bai damu da rayuwarsa ba. Duk wanda ke tsoron mutuwa bai faɗi abin da Bello ya muka faɗi. Na yi ƙarya? Don haka ni ka ce sai mun kashe Bello, ni zai ce kai ɗan iska haki. Mai yi baya faɗi Bello ya bi da ni wallahi mazari ni kai ma mutuwar ta taho. Amma kana cikin daji, ina cikin gari, ya za a yi ka kashe ni? Ka hito ga hili mana in ka ci kashe gi. In ba kashe ni ba, ni in kashe ka. To Allah shiryar da mu. Amin. To mu tafi. Sai da mun ka aje.
ولأصلبنكم.
Yace wala usallibannakum aje, kuma zan rataye ko ita ta kai mutan inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah ko mun ka yo kewaye kewaye. Ai duk ba karatu ba ne, ai duk karatu ne. Ba ku da da an yi aya guda ko aya biyu, duk karatu ne. Ko ba karatu ba ne? Karatu ne. Ba za mu ƙyale mabannata su ci karin su ba babbaka ba, sai mun taka musu birki. Ko ba su bari ba, za mu yi musu babbaƙon addu'o'i da zagi wanda za su kwana da bakin ciki ne. To abin da ake son mu yi shiru kenan, wallahi ba mu yin shiru. Wallahi in dai don ku ne, wallahi ba mu yin shiru. Kun ji? To kun ji hukuncin masu hada da Allah ko? Ko a kashe su, ko a rataye su, ko a yanke hannuwansu da kafa a yi musu tarnaki, ko a kore su daga ƙasar. Wannan shi a hukuncin mai faɗa da Allah. Don haka duk ɗan bindigar da aka kama, hukuncin da ya kamata a yi mai kenan. Ƴan fillanin nan abin da ya kamata a yi musu kenan, wanda duk aka kamo in ko ya yi fillanci kamar kunnin kalgo. Kun san kalgo ya fi kowa fillanci ko? Saboda ne ake cewa kalgo ya fi kowa fillanci? Saboda ƴaƴan kalgo in sun ka haɗu ga ƙasa ya suka cewa kwasam. Yanzu aka cewa in ka yi fillanci kamar kalgo, kamar ƴaƴan kalgo. Kaji, to mu tafi. To Allah ya shiryar da mu. To yanzu kun ji abin da Fir'auna ya ce, mu dawo mu ayan mu ta suratul Shu'ara. Fir'auna ya ce, oh, yanzu kun yi, wato kun yi imani da shi gabanin ya muku izini ko? To ai mun gano dabara ta kun ka shirya, shi an babban ku shi ya karanta da ku sihiri. Don haka ya karantar da ku ƙaramin sihiri ya ban maka ne babba, shi ya ya rinjaye ku da babban. To wallahi za ku sani in ba ku walwala imani da kun kai ba. Yace law qata anna aydiyakum, zan yanke hannuwanku, wa arjulakum, da ƙawawanku, min khilafin, na saɓani.
Wala usallibannakum ajma'ina. Yawan tambaya ta gare ku masu saurare na, da Fir'auna da sarki Fir'auna da waɗannan 'yan bindigar, don Allah wahi bala'i? Fir'auna. Fir'auna ko? Madalla. To yanzu ga Fir'auna ya yi threatening ɗin wasu bayan Allah, bari mu ji ya threat ɗina ya tsorata su. Qalu la daira, eh.
قالوا لا ضير.
Na'am.
إنا إلى ربنا منقلبون.
To maimakon su ji tsoro sai Allah ya huce, Allah ya huce, Allah ya huce zuciyar sarki, mun tuba. Ba haka ya kamata su ce ba? Qalu, sai masahirtan nan sun kace la daira, to hell with you. Shine ma'anar la daira, babu wata cuta, ba wani damuwa, ba wata illa. Kamar wani wuri sun kace faqad ma anta qadin inna ma taqdi hadhihi al-hayatid dunya.
فاقض ما أنت قاض.
Na'am.
إنما تقضي هذه الحياة الدنيا.
Sun ka ce faqad ma anta qadin, ba Fir'auna ya ce zai yi musu kaza, zai yi musu kaza, zai yi musu kaza, zai kashe su in ba su walwal imanin su ba. Sai sun ka ce faqad ma anta qadin, sai kai duk abin da za ka yi, sai ka hukunta duk abin da ka hukuntawa. Inna ma taqdi hadhihi al-hayatid, kawai kana yin hukunci na cikin rayuwar duniya. Gobe in mun kaɗu da kai gaban Allah matsayin bawa za ka tashi, Allah shi muna hisabi. Sun yi tsoro. To jama'a, ba a ji tsoron Fir'auna ba ga faɗin gaskiya, aka ji tsoron wani shege yau, wani shege na aka ga Fir'auna yau, wani shegen ɗan banga ne ko ɗan sakai ko bafillacin daji an gaba ga Fir'auna, musiba ta Fir'auna. To kun jiya ba a ji tsoron Fir'auna bale ku. Muna tare? Sai sun ka ce la daira, ba wata cuta, duk abin da za ka yi tare ka yi. Inna ila rabbina munqalibu, lalle mu masu komawa ne zuwa ga Ubangijinmu. Ko ka kashe mu ko ka kashe mu, mun san za mu mutu. In mun mutu kuma za mu koma ga Ubangiji. Balle duk in ka kashe mu mun yi shahada, zai mu tai Allah Ubangiji zai girmama mu. Inna ila rabbina munqalibuna. Inna natma'u an yaghfira lana rabbuna.
إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين.
Sai sun ka ci gaba da ce ma Fir'auna inna natma'u, lalle mu muna tsammanin an yaghfira lana rabbuna khatayana, Ubangiji mu ya gafarta mana zunubanmu, zunuban da mun ka aikata. Kaga wannan da ya nuna imani ya shiga cikin zukatansu. No going back, sunan wani ƙasar na Bello Yabo. No going back, kuna tuna no going back? To sai sun ka ce inna nadama'u, lalle mu muna tsammanin an yaghfir lana rabbuna khatayana, ubangijin mu ya gafarta mana zunubanmu, zunuban da mun ka aikata tun san da muna kafirai, rikon ka matsayin Allah da bautarka da mun kai ta yi shekaru, sannan da zuwan da mun kai mai faɗa da manzon Allah, mai faɗa da gaskiya, mu turmuji gaskiya. To muna fata ubangijin mu ya gafarta mana waɗannan zunuban. An kunna awwalul mu'minin, musamman ma mun kasance mu ne farkon mu'minai, farkon mutane in ka cire Annabi Haruna, mutanen farkon da Annabi Musa ya fara samu sun kai imani da da'awa tai su ne waɗannan masahirtar. An kun muna fatar ubangijin mu ya gafarta mana zunubanmu, an kunna awwalul mu'min, saboda mun kasance farkon masu imani. Kaga ya nuna ba su tsoro ba. To haka dai Mallam Abubakar Gumi ya ce to ba mu san abin da ayi Qur'an dai Allah bai nuna abin da Fir'auna shi ya zartar da hukuncin ko bai zartaswa ba. Amma in kun ka tafsirin Ibn Kathirin, Ibn Kathirin ya ce Fir'auna ya kama su duka ya kashe. Don haka sun yi me? Sun yi shahada. Man qutila duna dinihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kai saboda addinin sa yayi shahada. Yanzu Bello ya bi kayan waye ɗauka, wani kashe. Na faɗa muku daga cikin abin da ke daɗaɗa min rai wannan da'awar, wannan abin ga wannan da'awar da ni shekara 41, wallahi ban san na zubar da jinin kowa ba, ban san nasa a zubar da jinin wani ba. Kai ba zubar da jini ba, mari ban taɓa sa hannun nin mari wani saboda wannan da'awar ba, ko in sa wani ya mari wani saboda wannan da'awar. To don haka muna tsoron haɗuwa da Allah, banda jinin kowa ga hannuna. Kai ka tsoron mutuwa, kai da kasan in ka zo da zuwan ka mu Allah zai jawa wuta. Sannan inda masu hankali kuke, inda ɗayan albarka kuke, ɗayan halak kuke, da Halilu su bubu ya ishe ku aya.
In dai kuɗi ake nema ga wannan sana'a ta ku ta sata ta banditry, Halilu Sububu ba kuɗin da bai tara ba. Amma yau waƙa sun yayi mutuwa irin ta Halilu Sububu? Babu. Ya mutu kaskance, mutuwar kare. Kuma ko kare bakun kare, bakin bakun kare. Haka mutuwa Halilu Sububu take. Kare an ka jawo ƙawata da ƙasa ana jawo mushin kare, mushin jaki. Haka an ka jawo kawa Halilu a duniya bayan an kashe shi da mutane ne. To yanzu kuɗin da ya bari mai amfanin su? Kuma yana can cikin hushin Allah. Kuma kun san wani abu da ya bani shawa? Bayan sun kai sarkin Gobir, kashin sarkin Gobir ba abin da ya ƙara ma sarkin Gobir illa ɗau haka. To wai maganar sarkin Gobir da nake sun ka ɗauka Bello Yabo Gobiri ne, shine an ka samu wani shegin Bafulatani, eh, Bello Yabo ɗan Gobirawa, sai mun kama ka tsakanin 'yan bulutu da sabon uwa ka kai da 'yan bulutu. Wai sai sun kama ni tsakanin 'yan bulutu da sabon ni da ya taɓa zuwa Sabon Birni ba. Kaji an ce Bello Yabo, ina Yabo take? Ga ta da yamma ga Sakkwato, 'yan bulutu tana gabas ga Sakkwato. Me ya haɗa Yabo da 'yan bulutu? Dabba shi ya nuna dabba, dabbobi ne. Kanun su bai da bambanci da kanun shanun nan da suka kiyo. They are just bloody animals. Inhum illa kal an'ami bal hum adallu. Ulaika humul gafiluna. To ba shi ba, kaji an ce Bello Yabo, Yabo sunan garin mu ne. Ina ya duk wanda a jihar Sokoto kuma bai cewa bai san garin Yabo ba. Ko dai baka zo ba ka san Yabo gari ce. To an ce Bello Yabo, ka ce wai sai ka san min tsakanin 'yan bulutu da Sabon Birni. Dan neman dabban banza, jaki. Jaki dan jaka. Ka ya kama ni. Nace Halilu Sububu ya ishe su aya inda ba inda ɗayan halal ne. Yanzu ku diba ko sai wani abin ban mamaki da sun haka kashe sarkin Gobir na sabon ba suna ganin sai mai wulakanci ba, daidai da gawa ce sun haƙi ba su musulmi su yi mai sallah. Amma duk inda musulmi suke nan Sabon Birni an taru an wa sarkin Gobir salatul ga'ib. Dama muna da salatul ga'ib ai ko? Annabi ya sunnanta mana ita, sunna ce da cikin sunnonin manzon Allah. Jibril ya zo ya labarta ma manzon Allah, yace Najashi sarkin Habasha musulmi ne basarake cikin kafirai, al'umma sai basu musulunta ba, amma shi ya musulunta sai ya mutu cikin kafirai, kaga ba sallah za su yi mai ba. Sai Jibril ya zo ya faɗa manzon Allah, manzon Allah ya ja sahabbai nan gaban masallacinsa na Madina, an kai sahu an kai mai sallah. In ce shine asalin salatul ga'ib. Gari nawa cikin Najeriya da wajen Najeriya an kawo sarkin Gobir salatul ga'ib? Gari nawa? Gari nawa? Masallaci nawa an kai mai salatul ga'ibi? Duk inda musulmi yake da Najeriya da wajen Najeriya, ƙasashen waje, ko ina an wa sarkin Gobir addu'a Allah ya gafarta mishi ya mai rahama. Haka ne ko ba haka bane? Tsakaninku da Allah da Halilu Sububu ya mutu, wa kun ji ya ce Allah, wa kun ji ya ce Allah ya gafarta? Babu. Dan iska guda ni ji ya ce Allah ya gafarta, shi ne Bello Turji. To Allah ka asa addu'a Bello Turji. In banci ni ban ji mutumin da ya ce ma Halilu Sububu Allah ya gafarta, kowace yaka Allah ya ƙara mai nauyin ƙasa, Allah ya ni ko nace Allah ka sa yana cikin wutar jahannama. Sauran waɗanda da rage Allah ka sa su biyo baya ne su ba da daɗewa ba. Ya ka addu'an mu gare ku kenan. To inda masu hankali na, ai ganin buzu masallaci ya isa ya ishi tunkin hankali ko? To ganin yadda Halilu Sububu shi dai an mai gidanku, duk da addancin da kuke ji da rashin imani, ya yi sunan rashin imani ƙwarai, duk ya fi su rashin imani. Kuma 'yan abin duniya na ya fi ku tara, amma ga yadda ya ƙare. Bai kamata ku wa kanku la'asar ba, don kun samu wasu munafukai sun ɗaure muku gindi. To in sun ɗaure muku gindi nan duniya, su ɗaure muku gindi gobe lahira. Tunda nan suna nan an ɗauki munafukai suna ba ku kariya. Ba wata magana sulhu, kariya ce ake son ba su. Shi ɗaya ne kaku da aka shi in sulhu za a yi kwana nawa za a yi a yi sulhu? Kuma an ce sulhu za a yi, amma har yanzu sun ba kashe mutane. To wanda ke so sulhu kuma an bai bi ta'addanci ba har yanzu. A ce sulhu, sulhu wa illa munafici. Allah ka ba mu sa'a su mu kashe su. Muna roƙonka Allah ka taimaka ma sojojin Najeriya, ka ba su galaba akan waɗannan ƴan iska su kashe su. To shi Allah ya dalle ya bugo. To bari zani ba bari za a yi ba. Aikin kenan. Aikin kenan, banda aiki illa wa'azi rayuwata. Babban ma'aikacin gwamnati nake nan ga jiha, na kai matsayin darakta na watsan na dawo na fuskanci Kaga bakin teburin ga wallahi na ganin shawa ce bisa ga duk teburin da a Najeriya. Taji. Don ku ɗauki darasi ga Halilu Sububu, ya yi mutuwar ƙasƙanci. Sannan al'ummar musulmi, ya ce shi musulmi ne, al'ummar musulmi ba su buɗe baki sun kai mai addu'a alai ba. Wanda ya ce Allah ya gafarta, kowa abin da yake cewa Allah ya ƙara mai nauyin ƙasa, Allah ya ƙara mai azaba, Allah shi bi shi da hali nai. Ita addu'a da an kawo Halilu Sububu. To bai ishe ku ba? To haka kuma duk ɗan bindigar da ya mutu, ku yi mai irin wannan addu'a. Ku ci gaba da addu'a. In an ba su kariya nan dai an ka ba su kariya ga gwamnati ko wasu jami'an gwamnati ne ke ba su kariya. Duk abin da kaga ana wala shi ɗan ɗai ce. Wasu manya a tare da su suna ƴan musu kuɗi suna ba su kariya. Kakka da aka ƙara. To da su da masu ba su kariya duk muna roƙon Allah shi gwada mana baya gare su. Duk wanda ke ba wani maɓannaci kariya, Allah ka karya shi. Kujerar da yake bisa gare ta yana ba yana taimaka maɓannata, Allah ka karya wannan kujera. Allah ka saukar sai da bisa kujerar nan cikin ƙasƙanci da wulakanci. Da 'yan bindigar ga ya Allah, da masu taimakon su, da masu goyon bayan su, da masu ba su kariya, da masu taimaka musu, da masu kai musu information, da waɗanda aka raba kuɗi da su, da masu jin daɗin abin da suka yi. Dama ko san kwashin da ni kenan ko? Muna roƙonka Allah ka haɗa su wuri guda ka sauka musu da bala'i. Allah ka haɗa su wuri guda ka sauka musu da bala'i. Allah, da 'yan sa kai waɗanda annan suna kashe mutane babu gaira babu dalili, da hillanin daji da annan suna kashe mutane, Allah ka haɗa su wuri guda ka sauka musu da bala'i. Allah ka sauka musu da bala'i. Allah ka sauka musu da bala'i. Yadda annan suna kashin bayan ka babu gaira babu dalili, Allah ka izo musu tasu mutuwa. In sun ka zo mutuwa, da 'yan sa kai da hillanin daji, Allah ka sa su yi mutuwa ƙasƙanci da wulakanci. Allah kakka ba su bashi, kakka yi musu sauƙi ya Allah, kakka yi musu sauƙi ya Allah. Yadda ba su wa bayan ka sauƙi ba, su wa kakka yi musu sauƙi ya Allah. Allah ka halakar da su gaba ɗaya. Allah ka nuna mana baya gare su, ka nuna mana baya gare su ya Allah. Allah ka samu waye gari babu sauran ɗan bandit ko guda Najeriya. Allah ka ba sojojin Najeriya galaba akan